أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni'imominsa da ya ni'imta su a kanmu wanda ba su da iyaka. Allah ya ce mun gode masa ya ƙara mana. Ba wanda zai gode wa Allah sai wanda ya san abin da Allah ya bashi. In ya gode, Allah ya ƙara masa. Amma wanda bai san abin da Allah ya bashi ba, ba zai gode wa Allah ba. In ko bai gode wa Allah ba, to abin da ya samu ma zai rasa. Maganan ƙari bai taso ba. To mu mun san abin da Allah ya bamu, wajibi ne mu dinga gode wa Allah, alhamdulillah. Kuma Allah ya ƙara salati da taslimi su daɗa dawwama da tabbata kan fiyayyen halitta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙarin yarda ga alayensa da sahabbansa da kuma kalifofinsa. Mu kuma Allah ya ƙara mana soyayyansu da madadinsu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, abin da muke so mu yi magana a kansa, za mu gina ne akan hawasul khams, a hadisai da Alƙur'ani. To babu shakka, so da yawa ana nema a yi magana zamanin da muke ciki, mu'amalat, yadda za ka yi aiki tare da mahalicinka da kuma tare da halittu kamanninka, da kuma haƙƙi, wato na iyaye ko na iyalai ko na yara ko na maƙwabta ko na abokanai da sauransu dai. To waɗannan abubuwa duka wato ba za su ginu ba sai an gina abu guda ɗaya, shine zuciya. To babu shakka Allah ya mana hawasul khams. Wato abin da ake ce masa hawasul khams, gaɓuɓuwa ne guda biyar wanda suke aiki gare ka, ko kuma wanda suke aiki tare da kai, ko kuma wanda suke maka aiki. To waɗannan guda biyar gaɓuɓuwa a waje suke. To abin da ake buƙata, gaɓuɓuwa wanda suke ciki, wanda ba a gani, sai in sun gyaru sannan gaɓuɓuwa na waje za su yi amfani. Hawasul khams su ne idanuwa. Kaga ido za su gane maka abin da zai amfane ka, ka aikata shi, abin da zai cutar da kai ka nisance shi. Shine idanu. Idanu ba sa ji, ba sa damƙa, amma suna gani. Sannan sai kunnuwa. Na biyu shine kunne. Kunne shi kuma baya gani amma yana ji. Baya damƙa, baya gani, baya tafiya, amma yana ji, shine kunne. To ko da mutum bai gani ba zai ji. To bayan haka kuma shine hanci. Shi kuma hanci zai sunsuna maka, ya rarrabe maka tsakanin abu mai ƙanshi da abu mai wari. Wannan shine aikin hanci. Gaɓa na huɗu shine wato baki. Shi kuma ɗanɗano shine zai rarrabe maka abin da yake da daɗi da abin da bai da daɗi. Wannan a baki ake rarrabe shi, ba a kunne ba, ko a ido, ko a hannu. Sannan gaɓa na biyar shine taɓawa, shine allamsu. Ko ka taɓa da hannunka, za ka rarrabe abun, mai kaushi ne, mai laushi ne. Hannunka zai rarrabe maka wannan, ko ka taɓa da hannu, ko ka taɓa da ƙafanka, ko da jikinka, abu mai zafi ne, abu mai sanyi ne. To duka wannan kuma taɓawa ne zai rarrabe maka wannan. Shine kenan hawasul khams. Ido ya gani. Amfanin gani, ka ga abin da ya samu wane, to shi kenan bayan abin da ya yi ko kuma abin da ya same shi ba abu mai daɗi ba ne. To saboda haka idonka ya gane maka, to shi kenan sai ka nisanci abun. In baka gani ba ko kunnenka ya ji maka, to sai ka nisanci abun. To in ko ba abun ji ba ne, ba abun gani ba ne, abun sunsunawa ne, to hancinka ya sunsuna maka. Ko kuma taɓawa ne a baki, to bakinka ya taɓa maka, ko kuma taɓawa a hannu. To waɗannan gaɓuɓuwa guda biyar su ake ce musu hawasul khams. To amma akwai gaɓuɓuwan da suke aiki da su.
Wancan gaɓuɓuwa in ba su karɓa ba, to gani ba zai amfane ka ba, ji ba zai amfane ka ba, sunsuna ba zai amfane ka ba, taɓawa lasa da baki ba zai amfane ka ba, taɓawa da hannu ba zai amfane ka ba. To waɗannan gaɓuɓuwa na ɓoye su ake za mu yi magana a kansu, waɗannan ka a bayyane yake. Da waɗannan gaɓuɓuwa wanda suke a bayyane za su amfani mutane, da mutane sun amfana, da yanzu babu ɓarawo, babu mashushi, ba mazambashi. Amma da yake gaɓuɓuwan ba sa amfani ga mutane, to shi yasa kake ganin mutane suke aikata abin da zai cutar da su duniyarsu da lahiransu. Da kunne zai amfane ka, to ka ji wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, kaza ya same shi, abin da ya same shi nan kuma ba abu ne mai kyau ba. To kunnen ka in ya yi maka amfani, to ba za ka aikata abin da wancan ya aikata ba, balantana abin da ya same shi ya same ka. Haka nan kuma ido, da ka ga idonka ya gane maka wane ya yi kaza, an ɗaure shi, ko an dake shi, ko an kore shi, ko an ƙi shi, wannan idonka ya gane maka. To da ganin nan ya amfane ka, ba za ka aikata abin da wancan ya aikata ba, balantana abin da ya same shi ya same ka. To haka nan kuma hanci sai rarrabe maka abin da yake da daɗi da abin da marasa daɗi. To da hancinka ya amfane ka, to ba za ka yi amfanin abin da bai da daɗi ba, abu mai wari. Za ka ga mutane suna amfani da taba, abu mai wari, ya sani mai wari ne. Amma ina da yake hanci bai amfane shi ba, zai yi amfani da abin da yake da wari. Haka nan baki zai rarrabe maka abin da yake da daɗi da marasa daɗi. To da yake waɗannan gaɓuɓuwa ba sa amfanan mutane, me yasa? Akwai gaɓuɓuwan da ya kamata su yi amfani da su, sannan wancan gaɓuɓuwa su amfane su. To su ne za mu lissafa yanzu. Na farko wanda ake ce masa hankali, sannan na biyu ana ce masa nafsu, sannan na uku ana ce masa ƙalbu, sannan na huɗu ana ce masa ruhu, na biyar ana ce masa asirru. To al'aqlu hankali. To hankalin nan shine zai sarrafa waɗannan abubuwa duka. Shi hankali aikinsa alƙabbu awil basdu, wato shi hankali ko ya karɓa ko ya ƙi karɓa. Aikin hankali kenan. Hankali ya karɓa maka abu ko kuma ya ƙi karɓa maka abu. To idan kai sa'a hankalinka ya karɓa maka abu mai kyau, to sai ya baiwa nafsu. To nafsu nan shi kuma aiki ne kawai shi kam. Wanda ne za a umurce shi kawai ta yi aiki, ko abin da zai amfane shi ko abin da ba zai amfane shi ba, oho, shine nafsu. Misali, idan hankalinka ya ɗaukan maka abu mai kyau, to shi kenan sai in ya baiwa nafsu, to nafsu sai ya umurci jiki kawai, sai kaga jiki in sallah ne, in nafulfuli ne, in menene, jiki ba zai gaji ba. Yana aikata wato abin da zai amfane shi, yana aikata ayyuka na alheri. Wato shi nafsu kamar wani ƙato ne wawa, abin da aka sa shi zai aikata. An ce masa ya kashe kansa, sai ya kashe kansa. Wannan shine nafsu kenan. To shi yasa muke gani wasu za ka gani idan hankalinsu ya ɗauke musu mummunan abu, in hankalinsu ya ce musu nafsu kashe kanka, sai kashe kansa. To shi ne wannan a ce hawasul khamsu mun lissafa su, waɗanda suke a bayyane, sannan sai wanda suke a ɓoye. Muka ce shi ne hankali, wato al'aqlu hankali, sai annafsu. Shi hankali, aqlu hankali, shi aikinsa alqabdu awil basdu, ko ya ƙi ko ya karɓa. To idan hankalin mutum ya karɓa masa abu mai kyau, sai ya baiwa nafsu. Idan ya baiwa nafsu, to nafsu shi aiki ne kawai, shi aikinsa aiki ne kawai. Kaman wani ƙato ne wawa, duk abin da ka sa zai yi. In ka ce kashe kansa, zai kashe kansa. Shine nafsu kenan. Shi yasa muke ganin wai za su ɗaura bam a jikinsu sai su tarwatsa kansu, su kashe kansu. To wannan shine nafsu kenan. To idan hankali ya ɗauka ya baiwa nafsu, to shi ke nafsu shi sai baiwa zuciya, alƙalbu zuciya. To duk aikin da ya shiga zuciya, to wannan aiki da shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ɗauka. Ba wanda ya tsaya akan kunne kawai, ko akan ido kawai, ko akan hanci kawai, ko akan baki kawai. A'a, sai ya zauna a zuciya, ya wuce aqlu, ya wuce nafsu, ya zo ya zauna a ƙalbu, zuciya. To zuciya in ta karɓa, to shikenan. To a wajen Allah, to wannan aikin ya karɓu. To shine muke so mu yi magana a kai. Abun mamaki za ka ga, wato shikenan mutum ya furta abu a bakinsa, kowa ya ji. To amma So da yawa abun ba zai amfane shi ba. Don me? Don a baki yake kawai, bai kai zuciya ba. To abin da ake buƙata dama, hadafi da muke so mu kai a wurin shine zuciya, kalbun nan. Yawwa, waɗannan duka kalbu ake dubawa, zuciya ake dubawa. To shi yasa mutum ya tsarkaka zuciyarsa. Zuciyarka ya tsarkaka, to dukan gaɓuɓuwa sun tsarkaka, kamar yadda Manzo Allah sallam yake cewa wani hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wato Abi Abdullahi Annu'man ibn Bashir radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallama yana cewa: "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kasirun minan nasi, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi, ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna hima Allahi maharimuhu, ala wa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al-jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalbu." Manzo sallama yake cewa halal dai a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, yana nan fili. Wannan kan ba tambaya ba, ko kowa ya san abin da ake ce masa halal, kuma kowa ya san abin da ake ce masa haram. Wannan a fili yake, ko dabba ta san wannan. Yanzu dabba idan tana jeji tana kiwon ciyawanta, bata damu da kowa ba, ai ka zo ka wuce kusa da ita ta tafiyanka. Amma in ta shiga gona, ta san barna ne, da ta ji motsin wani dai za ga hankalinta ya tashi. To ta san ta shiga haram, can kuma ta san ta shiga halal ɗinta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to halal a bayyane yake. Wannan halaliyanka ka san halal ne, wato zuciyanka ba zai karaya ba, ba zai tsinke masa ba. Ka ɗauki kayanka, ko da mutane suna gani ba za ka damu ba, kayanka ne, halaliyanka ne. Amma haramun a bayyane yake. Zai ce to sai dai tsakanin haram da halal akwai umurun mushtabihatun, akwai al'amura wanda suke shubha. In ka juya haka kamar ya kama da haram, in ka juya haka kamar ya kama da halal. Shine Annabi ya ce to wannan ana ce masa shubha. Yawwa, yanzu kamar misali, wato shikenan, ka dabbanka ne ka yanka, wannan halal ne. Yawwa, dabbanka ne ta yi mushe, ka san wannan haram ne. Sannan sai ka samu wato abin nan kawai nama a kan hanya, ba ka yaya ba, an yanka ba a yanka ba, halal ne ba halal ne ba, wannan shubha ake ce masa. Shubha kenan. Yana daga cikin shubha, kaman kuna tare wuri ɗaya, to shikenan sai wannan kuɗinsa suka faɗi, wancan ma kuɗin suka faɗi, wannan 1000 ne, wannan ma 1000, sai aka gane 1000. To a cikin ku nawa ne ne? To kaga shubha, duk wanda ya karɓa bai tabbatar ba nashi ne ko ba nashi ba. In wancan ma ya karɓa bai tabbatar ba nashi ne ko ba nashi ba. To wannan ana ce masa shubha. Yawwa, amma da 2000 ne aka samu, to shikenan wannan sai ɗauki dubunsa, wannan ya ɗauki dubunsa. To amma 1000 ne, kowa kuma dubunsa ne ya faɗi, 2000 ne aka gane ɗaya. To duk wanda ya karɓa daga cikinsu ya karɓi shubha, don bai sani ba nashi ne ko ba nashi ba. To wannan ana ce masa shubha. Annabi ya ce to duk wanda ya nisanci shubha, to ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da kuma mutuncinsa. Amma duk mai faɗawa cikin shubha, to zai faɗa cikin haram. Mutum yana faɗawa cikin shubha, to zai faɗa cikin haram. Annabi sallama ya ce kamar mai kiwo kusa da gona, kana kiwo kusa da gona, kana ganin wato dabbobi suna cin ciyawa amma kusa da gona, ya ce yushiku an yarta'a fihi. In dai kusa da gona kai kake kiwo, to da sannu za su faɗa cikin haram ɗin, da sannu za su ci gonan. Amma da ka nisanci gona, to ka nisanci shubha. Amma kana kusa da gonan, to kusa da dabbobin su shiga gonan su yi barna, ka ga ka aikata haram, kana cikin halal ka shiga haram. Sai Annabi sallallahu ya ce to ku sani fa, wato kowane sarki yana da iyaka. Za ka ji iya ƙasan, iyaka ƙasan kaza, ƙasan Najeriya, a ƙasan Adamawa, kowane sarki yana da iyaka. To haka nan idan ka faɗa masa, to ka faɗa masa, wato ka faɗa cikin haram. Wato misali in ka shiga, in ka shigan masa, ka shiga ƙasansa, ka fita ƙasanka ka shiga ƙasansa, to kaga ka faɗa cikin haram. To ka nemi tawaye da shi kenan. To Allah kuma haram shine hima, wato shine iyakacinsa.
Ya yi iyaka kada a shigo masa cikin haram. To idan mutum ya shiga haram, to ya nemi faɗa da Allah. Shine Annabi sallallahu ya ce, to ku ji ku gane, a cikin jiki akwai wani tsoka. Ita wannan tsoka idan ta yi kyau, to jiki duka ya yi kyau. Idan tsokan nan kuma ya lalace, to jiki duka ya lalace. Annabi ya ce, to ku ji ku gane, shine zuciya. Wato zuciya idan ta yi kyau, to ganinka zai yi kyau, jinka zai yi kyau, hancinka zai yi kyau, ɗanɗanonka zai yi kyau, gaɓuɓuwanka duka za su yi kyau. Amma idan zuciya ta lalace, to duka aiki ya lalace kenan. To haka Annabi sallama ya faɗa.